Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon namu za mu yi bayani akan video, wato video element, yanda ake sa bidiyo a jikin web page. Idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan audio element, yanda za ka sa audio, wato sauti, a jikin web page naka. To yanda ake sa bidiyo yana kamanceceniya da audio, bambancin shi ne shi wannan video ne element nashi. Yanda ake rubuta shi shi ne za mu buɗe tag ne, sai mu yi me? Sai mu sa bidiyo ɗin haka. Sannan yana da attribute kamar yadda audio yake da attribute. Yana da attribute na controls kamar na audio, yana da loop kamar na audio, da kuma auto play, wanda duk mun yi bayanin su a lokacin da muke yin bayani akan audio element. Idan muka zo, bari mu zo text editor namu yanzu. Na farko mu rubuta tag na video. Yanzu misali za mu rubuta video. To video idan muka rubuta shi a nan source, a source ɗin nan za mu rubuta sunan video namu, wato sunan file namu na video. Idan muka zo mu nan wannan folder namu da file na HTML namu yake ciki, ga wani video guda ɗaya na ɗauko shi a cikin bidiyoyin da muka yi na darussanmu. To sai mu ce bari mu sa shi, na sa masa suna video. Sai mu duba wani format ne file ɗin, wani format ne file ɗin. Idan muka zo kan shi nan, za mu yi right click, sai mu zo properties, sai mu gani mp4 ne, kun gani mp4 video file. Sai mu dawo nan, a jikin nan sai mu sa dot, sai mu sa format nashi, kun gani video.mp4. Sannan yana da attribute na width da kuma height, wato faɗi da tsawo. Mu ce faɗin bidiyon muna so ya kasance misali kaman 45 450 hakan nan pixel, sai kuma muna so height nashi, tsawonsa, shi ma ya kasance 450 haka pixel. Sannan sai mu save nashi, mu zo kan file mu danna save, mu dawo nan, bari mu zo cikin folder namu, bari mu buɗe file ɗin a browser ku gani. Kun gani ya buɗe? To amma ya buɗe kaman hoto fa. To idan ba ku manta ba, ko audio da muka sa bai nuna mana ba sai da muka sa wannan attribute na control, wato control attribute. Shi ne za mu zo mu nan open tag na bidiyo namu, ƙarshen sai mu sa me? Controls hakan nan, sai mu yi saving. Idan ba ku manta ba, wannan control attribute ɗin shi ne zai ba mu daman wato ya ƙirƙira mana player a jikin browser a web page namu, ya ba mu daman mu yi play ko mu tsayar ko mu yi play nashi a browser namu. Bari mu dawo, bari mu yi refresh ku gani. Kun gani ya ba mu daman mu za mu yi play, za mu iya kuma tsaidawa.
Assalamu alaikum.
Kun gani za mu yi play, za mu iya tsaidawa. Wannan shi ne yanda za ka sa bidiyo a web page naka. Sannan idan ba ku manta ba, a audio muna iya sa sama da file ɗaya, wato sama da audio ɗaya. Shi ma bidiyo za mu iya yi. Yanzu idan na buɗe wannan video tag hakan nan, element, ga buɗe shi ga rufe shi. A nan bari wannan, a nan sai in sa controls hakan nan, misali in sa controls, bari in sa auto play. In ba ku manta ba, audio a tsakiyan nan me muka rubuta? Source. Shi ne sai mu rubuta source kaman dai na audio, mu sa source hakan nan. Wannan source ɗin a nan ne za mu rubuta me? Za mu rubuta file namu, file name namu da source nashi. Yanzu misali za mu sa source hakan nan, sai mu sa video, kun gani, mp4, wato shi source za mu rubuta hakan nan. Za mu sa video.mp4, kun ga mun sa source. To wannan shi ne, wato bari mu ƙara, bari mu yi copy nashi, bari mu kai shi layin ƙasa, bari mu sa sau biyu.
A nan akwai wani attribute da muka yi bayanin shi a audio lokacin da muke bayani akan audio element, wato type. Idan na ce type, shi ne type na file ɗin, wato yadda browser za ta fahimta shi ne mu faɗa mata wane format ne video namu. Yanzu misali mu ce a nan mu ce video ne, mu ce format namu video ne da kuma me MP4. A ce shi ma na biyu, video na biyu type mu ce shi ma, yanzu mu ce misali mu ce video ne da kuma format, misali mu ce MPEG, although dai da yawa suna nan dai format na videos da sauransu. So idan ya zo shi nan, idan browser ta buɗe a cikin waɗannan file biyu ɗin, za ta duba wanne ne ta fahimta da farko, wanda ta fara fahimta shi za ta mana play. Ko audio ma haka ne, wato kun gani, saboda ba mu sa me ba, saboda ba mu sa wannan, ba mu sa attribute na width da kuma height ba, wato yanayin faɗinsa da tsawonsa ba. Idan browser ta buɗe wannan type ɗin, shi ne wane format ne take amfani da shi ita browser, to da shi za ta ɗauka ta fara mana play ɗin bidiyo ɗin. Idan ba ta fahimtan bidiyo ne format, za ta fahimci MP4, in ba ta fahimtar MP4 za ta fahimci wani format. So suna nan da yawa. Wannan shi ne yadda dai za ka saka bidiyo a web page naka kamar yadda za ka sa audio. Mun gode, ku cigaba da bibiyan mu, kar ku manta ku yi subscribe.